أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a wannan kafa ta wannan tashar talabijin ta Albayan ZF Online TV wadda ke wannan gari na Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara, ina muna gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan wannan gaisuwa ta musulunci, kamar yadda ta gabata, yau da izinin Ubangiji Ta'ala muna ɗauke da takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi watan Almuharram. Kamar yadda an ka sani, watan Almuharram shine wata na farko a kalandar musulunci, kuma ɗaya ne daga cikin watanni huɗu masu alfarma, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a cikin Alƙur'ani mai girma cewa: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lalle lissafin watanni a wurin Allah Maɗaukakin Sarki wata 12 ne. Allah Ta'ala ya ce haka lissafin yake tun ranar da Ubangiji Ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Daga cikin wa'annan watanni, Allah ya ce akwai wa'insu watanni huɗu masu alfarma. Kamar yadda muka yi bayani, idan in kwa su manta ba, a lokacin da muke bayani akan kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja, mun bayyana wa'annan watanni kamar haka, cewa na farko akwai watan Rajab, wanda ake ce ma Rajabu Mudar, wanda yake shine tsakanin wato Jumada Athaniya ko Jumada Al-Akhira da kuma Sha'aban. Sai watan Zulqa'ada da watan Zulhijja da kuma wannan wata na Almuharram. Wannan wata na Almuharram, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa afdalu siyamin ba'da Ramadan shaharullahi Almuharram. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, yake cewa mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan shine azumin watan Allah Almuharram. Wani abin da zai burge dan uwa mai kallo a daidai wannan lokaci game da wannan wata na Almuharram, ya samu wata idafa wadda ake ce ma idafatu tashrif, saboda an jingina watan zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. An ce shaharullahi Almuharram, watan Allah mai alfarma, wanda ke kaga wata darajantawa ce ga shi wannan wata ɗin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mafificin azumi bayan na Ramadan shine azumin watan Allah mai alfarma, watan Almuharram. To wannan wata, wata ne da ake so a yawaita azumi a ciki, musamman azumin Tasu'a da azumin Ashura. Ya tabbata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana azumtar ranar Ashura tun kafin a aiko shi da saƙon musulunci. Haka su ma ƙabilar Ƙureshawa suna azumtar wannan wata, wato ranar 10 ga wata shine ranar Ashura. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya tar da Yahudawan Madina suna azumtar ranar 10 ga watan Almuharram, ranar Ashura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaye su: wannan yini fa da kuke yin azumi a cikinsa, Sai suka ce ai shine yinin da Allah ta'ala ya tserar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam daga Fir'auna, kuma shine yinin da Allah ya halakar da Fir'auna a ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahanu ahaqqu wa aula bikum min Musa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu al'umman musulmi mu muka fi ku cancanta da kusanci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka manzon Allah sai ya azumci wannan 10 ga watan Almuharram din, amma sai yake cewa la'in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'. Sai manzon Allah ya ce amma idan Allah ya rayar da ni zuwa shekara mai zuwa, to zan azumci 9 ga wata. Kaga shine Tasu'a. Da haka sunna ne ga wanda zai yi wannan azumi na Ashura ya kasance ya yi azumin 9 ga wata, sannan ya yi na 10 ga wata, ko kuma ya yi na 10 ga wata ya yi na 11 ga wata. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa khalaful Yahuda fasumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu. A wata riwayar sai ce fasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku saba ma Yahudawa, ku yi azumin yini ɗaya kafin yinin Ashura, ko kuma ku yi azumin yini ɗaya bayan yinin Ashura. Daga ɗan uwa musulmi yana da zaɓi na ɗayan waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, mutum zai iya yin azumin 9 da 10 ga wata, ya yi Tasu'a ya yi Ashura, ko kuma mutum ya azumci Ashura sannan ya yi azumin yini guda bayansa, shine yinin 11 ga watan Almuharram. Ko kuma zaɓi na uku, mutum ya yi su gaba ɗai, ya yi Tasu'a ya yi Ashura sannan ya yi azumin 11 ga wata. Duk wanda mutum ya yi ya dace da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In uwa masu albarka, a wannan shekara ta 1444 azumin Ashura da Tasu'a ya kama ranar Lahadi da Litinin masu zuwa, 7 da 8 ga watan Ogos na wannan shekara. Wannan shine yinin da za a yi waɗannan azumi guda biyu, Lahadi da kuma Litinin. Kaga wata falala ga waɗanda Allah ta'ala ya arzuta su da yin azumin Litinin da Alhamis. Kaga dama mutum ya saba azumtar Litinin, sannan ga kuma azumin Ashura ya kama Litinin. Da haka mutum zai samu wannan lada guda biyu, zai samu ladar da ya saba samu a azumin Litinin da yake yi, sannan zai samu ladar azumin Ashura. To menene ladar azumin Ashura? An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam menene falalar yin azumin Ashura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru Allahu bihi sanata allati kanat qablahu, ko yukaffiru Allahu as-sanata allati qablahu. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki yana karkare ma ɗan adam zunubin shekara da ta gabaci wannan shekara da mutum ya azumci azumin Ashura. Da haka azumi ne mai falala ƙwarai da gaske. Da haka ina kira zuwa ga 'yan uwa musulmi mu yi amfani da wannan dama mu yi wannan azumi domin ƙarin samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda 'yan uwa musulmi muka sani, shi azumin nafila idan mutum ya yi ƙwaya ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki zai nisanta fuskar shi daga azabar wuta na tsawon tazarar tafiyar shekara 70. Malamai da suka zo sharhin hadisin suka ce an ambaci shekara 70 ne, amma tazarar da za a nisanta wanda ya azumin nafila tsakanin shi da jahannama tazara ce wadda babu wanda ya san adadinta sai Allah. Malamai masu wannan sharhi suka ce ai al'ada ce a wurin Larabawa, idan ka ji Balarabe ya ce 70 to yana nufin lissafi mara iyaka. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki Alƙur'ani mai girma yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir Allahu lahum. Da zaka nema masu gafara sau 70, Allah dai ba zai gafarta musu ba, su munafikai. To Annabi sai ya ce da na san Idan na ƙara sama da 70 za a gafarta musu, da na ƙara. Ashe kaga a wurin Balarabe idan ya ce maka 70, yana nufin wato adadi ne wanda ba shi da iyaka. Da haka yana da kyau 'yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu yawaita azumi a cikin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Almuharram. Kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun azumci 9 da 10, ko 10 da 11, ko 9 da 10 da 11, kamar yadda ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kasancewar dai wannan faɗakarwa gajera ce, ana ya kamata in takaita. Hadha wa sallallahu wa sallama wa barik ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.